To kowa da abin da yake faɗa akan me? Akan gemun masara. Wannan wanda masara in ta fito tana yin wani gemu gashi nan. Duk masu magani kowa yana bayanin shi, yana olsa, yana wane ne, ciwon ciki, duk kowa da yanda ilimin da Allah ya bashi akan wannan gemun masaran da ake magana a kai. To ni ba zan ƙara ba, ba zan rage ba. Zan ba ku shi akan abin taimako abu ɗaya rak. Kuma ko yanzu ne mutum kuka ji yana da wannan, ko an fara yi mishi dialysis, shine wankin ƙoda. To wannan ganyen, wannan gemun shi za a ɗiba a riƙa dafawa ana sha. Shi kenan. In dai matsala ce ta ƙoda, duk inda ka ji wani yana da ciwon ƙoda, ko kai kake da ciwon ƙoda, ko ‘yan uwanka, ko mace, ko namiji, ko yaro ko babba, ɓangaren dama ko ɓangaren hagu, in dai ciwo ne na ƙoda, duk wani kewaye-kewaye a ce yana maganin kaza ban sani ba, wannan duk ilimi ne Allah ya ba mutane da dama, amma ni na tsaya guri ɗaya, ciwon ƙoda. Mujarrabin, idan akwai maganin da ake cewa mujarrabin ko sahihi ko ingantacce da mutum zai kira ka ya ce malam ba ni magani ingantacce, ba ni magani sahihi, sai ka ce kai kake warkarwa, Allah yake warkarwa. To in ma kana neman haka, in dai ciwon ƙoda ne, a je a ɗibi wannan. Yanzu kun ga kamar wannan da nake taɓawa, to kamar shi guda biyu haka, in aka cire wannan aka ƙara wannan, sai a je a zuba a tukunya, sai a zuba ruwa kofi ɗaya, kofi wanda muka sani na shan shayi, kofi wanda muka sani normal, ko ku ce moɗa mutanen Nijar, ko ku ce duka dai moɗa ɗaya. To idan aka ɗibi wannan kamar wannan guda biyu, sai a zuba ruwa moɗa ɗaya, sai a dafa shi ya dahu. Idan aka dafa shi za ku ga ya canza, sai a tace. Mutumin da yake fama da ciwon ƙoda, ko ƙoda tana zafi, ko an ce kidney stone ne, ko an ce kidney infection ne, ko me abin da ya shafi ƙoda, a ɗibi wannan. Ba za ku yi wani tsawon lokaci kuna amfani da shi ba. In Allah ya yarda cikin sati ɗaya, kwana 7, kullum mutum ya sha kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da daddare bayan ya ci abinci, za ku yi mana addu'a. Saboda haka ni a nan na tsaya a ciwon ƙoda yana yi insha Allahu. In ka ji yau ɗin nan ka ji akwai mai ciwon ƙoda, je ka bayan gari, damuna muke, duk inda ka je masara insha Allahu yanzu ta fitar da kai, ta yi goyo, ta yi wannan. Ebo ka ba mutum ka ce ga yana ya je ya dafa. In dai ka ji shi ba zai samu zuwa ba, to kai ka ebo ka ba shi. Za ku yi tarayya da kai cikin lada. Allah ya sa a haɗa.